Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul, kashi na 13. Kwanan Abida 5 cikin amincin Allah ta farfaɗo. Mahmud da murna sai kawai ya saka kuka. Umaima da Usman na yi masa dariya. Hubbi, zan yi wanka. Oh, ka ji sa ta manya, daga samun lafiya sai tsafta ta motsa. Murmushi ta yi kaɗan tare da sakowa, Mahmud ya taimaka mata zuwa toilet, yayin da Umaima ta ba bayansu da ruwan zafi a cikin kettle. Sosai lafiya ya wadace ta, ganin haka a ranar da yamma aka sallame ta. Gidan Umma suka wuce. Ana shiga layin Abida ta riƙe hannun Mahmud. Kallon ta yi, "Sweetie, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Ai Addasima ta tsawatar, kuma da alamun Umma ta yi watsi da makamanta, domin ta zo duba ki har sau biyu." Wai kana nufin Sajiya na sun ji ban da lafiya? Sosai, duk sun zo ganin ki. Yanzu haka suna nan tafi domin na sanar musu da farfaɗowar ki. Har da Sima ita ma ta zo? Eh, kwanan ta 2 ta koma. Wai Hubbi, na jima ne a kwance? Kwanan ki 5 babu motsi. Na shiga uku. Kin lalace ba? Umaima ta amsa cikin dariya. Su ma dariyan suka yi. Ba su samu Umma a gida ba, hakan yi musu daɗi domin ba su san irin tarbar da za ta yi musu ba. Ko zuwa duba Abidan da ta yi, don ganin idanun Addasima ne, a nan ne ma ta cire kunya ta wanke Umma tas, tare da gargaɗi akan ta kiyaye abin da take yi wa ƙanwarta, ko ta maka ta a kotu. Tsoron da ya bayyana idanun Umma shine ya sa Mahmud aminta da ta sako. Me kike buƙatar ci, anti? Babu komai. Ke dai faɗa na dafa miki domin yanzu tamkar jaririya kike. Ji wani neman magana Umaima dai. Allah anti, da mun rasa ki, Allah anti, da mun rasa ki, ba mu sanya za mu koma ba, domin ki alkhairi ce gare mu. Akwai ina muna cin alfarmaki, kin ga duk kwanakin da kika yi kwance da komai kyauta asibitin ta yi. Ga girma da aka yi ta bamu tamkar ɗiyoyin sarki. Murmushi ta yi domin ta san abin da ya fi hakan ma za a yi, tunda sun ga sunanta na da alaƙa da Maude family. Yanzu dai yi min alale, amma kada ki sanya egg da hanta. Zallan na wake nake so. Ok, an gama madam. Da murmushi ta raka bayanta tana mai alfahari da samun ƙanwar miji ɗaya tamkar da dubu. Sweetie, kin kwanta da kwana 2, yayi Adam ya turo kuɗi, wai a yi jinyar ki, bayan ya san cewa komai kyauta ake yi mana. To yanzu na tura miki kuɗin akawun naki, ki yi amfani da shi. Saboda me za ka min haka? Me zan yi da shi ni kam? Ki saddaka, ki yi sadaka. Shiru ta kanta a sunkuye, jingina da jikinta ya ɗago kai sama ya ce, Sweetie, hidima 'yan gidanku gare ni mai tarin yawa ce, domin wata rana har rasa bakin godiya nake. Na tabbata suna son zaman mu kuma ina alfahari da hakan. To idan har ka amince da hakan, kai din dawo maka da kuɗin. No, kada ki min haka. Ina da kuɗi enough, shi yasa kika ga na tura miki. Hubbi, shin da yaya Adam ne yake son? Hubbi, shin da yaya Adam ne yake son bawa kuɗin cikin akawun ɗina zai turo? Please Hubbi, ka amsa haƙƙinka ne. Juyawa ya fuskance ta. Ta turo baki, matsowa yana gyara lips. Tana ganin haka ta zame sama tana dariya. Binta yi, ai sai na hukunta bakin tsiwa. Kibewa ta tana cewa, Hubbi ka bari Umaima fa na jin mu. O to zo mu shiga ciki inda ba mai takura mu. Make shoulder ta yi tare da tashi zaune ta yi serious ta ce, ka gane Hubbi, duk da abin ya zama haka zan ba wa Umaima ta soma kasuwanci. Tunda kaga mijinta ba zama yake yi ba, kuma ba komai ne za ta nema yi mata ba. Sannan bai kamata ta dogara da albashinta ba kaɗai. Babu wani hanya da kuɗi ke zuwa mata. Hakan yayi domin ko ni ma ina da niyyar ba ta soma business. No, ka bar shi sai in tura mata wannan kawai. Madalla da ɗiyar girma 'yar manya, mutane masu yi wa mutum kyautar da ke kasa godiya. Dukan wasa ta kai mishi a cikin ƙirjinsa suka sanya dariya. Hubbi, kuɗin nawa ne? Da yawa fa, kin ga sai ki bata rabi, sauran ki riƙe. A'a duka zan bata kuma ban san ka ce. A'a duka zan bata kuma bana so ka ce a'a. Sweetie sun yi mata yawa. To sai a ba wa Umma rabin shikenan. Tsira mata ido yi domin lamarinta na bashi mamaki. Wallahi da a ba wa Umma gara a kai gidan marayu. Ya ambata a cikin ransa. Hubbi ho, wannan kallon kamar ka wanke makaranta? Wannan kallon kamar ka wanke daga makaranta? Ajiyar zuciya ya saki ya rungume ta ya ƙasa da murya. Honi, ba za a ba wa Umma ba. A raba shi uku a kai gidan marayu, asibiti da makarantar almajirai. Za a ba wa Umma rabi sai in fidda wanda za a raba ma inda ka lissafo. Sweetie, me ya? Bakinta da ya ɗaura akan nasa ya hana ta magana tasa fita. Aikan ya kankame ta yana amsar saƙon cikin rawar jiki. Hayaniyar isowar 'yan Jimeta ya sa suka tashi da gudu zuwa bedroom. Umaima da ke hangen su ta saka dariya tana jinjina wa ƙaunar junansu. Domin duk inda masoya suka kai masu ba wa soyayya haƙƙinta, Abida da Muhammad su za su yi wurin. Kwalaye ake ta shigowa da su kala-kala duk na fruit da drinks.
Tare da soyayyen kaji wanda kakan Maude ya ba da a kamo mu jikarsa. Ranar Umaima ta ga ƙarshen gata, lamarin har ya suma ba ta tsoro. Ta yi sukuti tana kallon yadda kowa ke son faranta wa Abida rai. Matan yayinta sai tsokanar ta suke yi, wai da ta wuce sun ci gumba. Yayin da yayinta mata ke tare mata. Ita kam dariya take yi domin jin da ta yi tamkar ba ta da damuwa. Da sun haɗa ido da Umaima sai Abida ta kwashe mata da dariya, saboda yadda ta hango mamaki gami da tsoro cikin su. Sai bayan la'asar suka tafi, kuma har lokacin Umma bata dawo ba. Anti, halanke ce auta a gidanku? A'a, gidan fa babban gida ne, ta yadda ba kya gane wane ne auta, domin sai da za a yi mana aure mu bakwai ne kuma duk shekarun mu ɗaya. Ikon Allah. Ganin wannan hidimar ne kama da auta wanda ake ci da ita. Kina da abin dariya Allah Umaima. Ai ko da mu 10 muka kwanta ciwo, abin da aka kawo min shi za a ba wa kowa. Ba ruwan kaka da nuna bambanci. Ko ya kake nesa ne in har daga jininsa ka fito. Shi yasa muke sakewa da shi fiye da mahaifanmu maza, domin su ba sa wasa, sun gado faɗan mahaifiyarsu marigayiya Dada. Ikon Allah. Lallai a yau na ƙara tsinkewa da lamarin Maude family. Zuriya masu halin girma fiye da na sarakai. Dariya suka ci gaba da ajiye kayan inda ya dace. Bayan isha'i Hashim mijin Umaima ya zo. Dukkaninsu kuma da aka kawo sai da Abida ta ɗibar mata abubuwa. Haka Umma ita ma Mahmud ya kai mata ya zuba a firij da kicin ɗinta. Washe gari Adda Sima ta yi son nan fashe kuɓa ya tashi har da kukanta. Wai sai ta wuce da ita Abuja. A Abebi idan Hajiya ta ji za ta yi faɗa, kuma ina kunyan mijinki yana bakin ƙoƙarinsa a kanki. Kada a nuna masa gazawa. Adda ko kwana 2 ne in yi, idan kuma ban bi ki ba, ki ce masa ya kai ni Jimeta in ga Hajiya. Ba inda za ki je baby. Kuma Hajiya tana nan zuwa, ƙafafuwanta ne ke ciwo. Cikin satin nan za ta ga likita a Germany. Amma da ta dawo za ki ganta ko ki je ki yi mata sanda dawowa. Shiru tai domin ba ta jin za ta bari Hajiya ta wuce ba tare da ta ganta ba. Duk yadda ta so Adda Sima ta kwana ƙi ta yi a wannan ta wuce Jimeta. Zama mai cike da ‘yanci ya samu ga Abida domin Umma bata dawo ba kuma ba san inda ta je ba. Mai gadi ne ke sanar musu cewa tare da ƙawarta Hajiya Jummai suka fita. Ranar da ta cika sati da sassafe ta dawo. Ko ɗakinta bata shiga ba, ta nufa part ɗin su Abida lokacin tana kicin. Breakfast take haɗawa amma Mahmud ya hana ta sukuni da neman magana. Sallamar Umma yasa suka fito falo a tare, gaban su na faɗuwa. Kallo take bin su da shi sama da ƙasa ta nuna Abida. Yanzu wannan tsigaggun kayan kike yawo da shi masu kama da tsirara? Jifa ko nonuwanki a waje, ba kya ko jin kunya? Ba kya ko jin kunya? Kai, Allah ya mana tsari da ɗiyan fitsara. Gyara rigarta ta yi ta isa gabanta ta sunkuya. Sun da dawowa Umma. Sannu matar jaraba. Kau da kai ta yi. Yawa, sannu matar jaraba. Kau da kai ta yi cike da jin kunya. Hamshaƙi, wanda mata ta fi masa uwarsa, kana lafiya? Tunda ba kai matsayin ka gaishe ni ba. Takowa ya a haɗe ya kama hannunta ya ja suka fice. Sai da kai ta part ɗinta sannan yi magana. Umma, me yasa duk abin da kika san mutuncinki zai zube shi ke aikatawa? Shin kalaman da kika yi amfani da shi wurin yi wa surukata magana, kina ganin daidai ne? Ban sani ba ubana, sai na ji tukunna. Sai na ji duka. Ba haka ba ne Umma, ki ji tsoron Allah. Ki kyautata wa mai kyautata miki. Abida ba ta duba duk abin da kike yi mata, a uwa ta ɗauke ki. Amma ke kin gaza amsar ta ɗiya? Ban saka ta ba, in ta ga dama ta so mu tsine mu, ba komai ba ne. Dama bakin halinta ne ta fiddo da shi. Shegiyar ɗiya mai zuba munafukai. Kowa ya ganta ai sai ya yaba mata, amma ayyukanta babu tsoron Allah a ciki. Me ta yi miki Umma? Wai daga ina matsalar yake? Raba ni da kai da tai, raba ni da kai da tai. Baka bani kulawa a matsayina na mahaifiyarka. Ka duba saboda ita ka tsallake ka bani na kwana a cikin station cikin sauro. Shin baka tunanin idan har na ce ban yafe muku ba, me zai faru da ku? Wallahi sai Allah ya bi min haƙƙina. Sai yi mana shari'a da Abida. Dan takaicin da zancen ya bashi kasa magana yi. Umma ta san haƙƙinta amma ita ta kasa ba mu namu. Shari'a dama dole ne a yi muku da ita tunda kin zalunce ta. Ko za ka duke ni ne domin na faɗa gaskiya? Allah ya raba mu da mugun ji da gani domin zuwan wannan rana abin neman tsari ne. Ka yi duk abin da ka ga dama Mahmud. Na san ta na Abida na haifa ma kai. Afuwan Umma, na tuba. Yanzu me yake so ci a kawo miki? Cikin hura hanci ta ce, kayan marmari da naman kaji da dambun nama zabbi tare da jus na fruit. Dariya yi sosai, yana jifan shi da harara. Tashi duk abin da ta lissafa sai da ya ajiye mata. Baki ya buɗe take dubansa, ya gyaɗa kai. Ranar da kika tafi aka kawo su daga gidan su Abida, wasu ma sun lalace jiya na zubar da su. Amma dai Mahmud kai ɗan baƙin ciki ne.
Ka san da kayan daɗin nan shine kake sanar da ni, ka bar ni gudun hijira zuwa ƙauyen su Jummai cikin gurɓataccen muhalli? Gudun hijira kuma, Umma? Eh, saboda ɗiyar gwal za ta dawo, kada yayanta ta kulle ni. Kallon ta yi, amma san bai yarda da zancen ba, domin ya san Umma wurin rashin tsoro. To Umma, yanzu dai ga komai nan ki ci, ki more, domin har da kyautar kuɗi mai tsoka Abida ta yi miki. Ta bai baki ta ci gaba da yagar naman kaza ta furta. Na munafunci ba? Fitowa yana mamakin tsanar Umma ga matarsa, wanda komai ta yi mata na alkhairi ba ta nuna jin daɗinta, amma za ta amshe ta yadda ta so da shi. Kwanakin da suka biyo baya zama ne irin na ba ruwan kowa da juna, domin Abida ta dawo gaishe da ita, sanda Mahmud zai fita aiki, to bata ƙara fitowa ba sai idan ya dawo zai raka ta ta kai mata abincin dare. Domin yanzu na safe da rana ɗiyar ƙaninta da ta ɗauko ke dafa musu. Kuma gashi yarinyar mai kirki tana son zuwa wurin Abida, amma jaraba Umma ke hana ta. Alhamdulillah, alhamdulillah, cikin jikinta na ta girma, gashi ya zo mata babu laulayi mai tsanani. Hakan sam Umma ba ta lura da shi, domin har yau bata yi magana ba. Wannan karan ya sanya musu nutsuwa, inda suka ci gaba da shimfiɗa soyayyarsu kamar za su cinye juna idan abin ya motsa. Hajiya Jummai, na fa gaji da share ta, wallahi zan karya dokan boka tunda ba dokar Allah ba ce. Ki dai ƙara haƙuri, cikin ya kai lokacin haihuwa. Ki dai ƙara haƙuri, cikin ya kai lokacin haihuwa sai a zuban mata wurin haihuwarsa. Ta mace, kinga kin huta da ganin takaici, sai na aura masa sa'a. Kin ga an yi tuwo na mai na kenan. Allah ya tsare Mahmud auren wannan ɗiyar iskan mai bin maza kamar karya. Ko kin manta da hannuna na kai ta a zubda mata da cikin shege? Wato cin mutuncin naki ya dawo kaina ko, Hajiya Hafsatu? Zan ko nuna miki ɗiyar iska sai ta jiƙa miki aiki, domin kamar ta auri ɗanki ta haifa miki jikoki. Mu zuba ki gani, shege ka fasa. Jikin Umma ya sanyi domin duk ta shan masifarta, Hajiya Jummai ta ninka ta. Haka shedaniya ce na gaban kwatance, domin idan har ta ce sai ta yi abu, ruwa da iska ba mai hana ta. Kai Hajiya Jummai, yanzu duk abar zancen aura Mahmud wata aba. A bari sai sun rabu da waccan mai taurin kan wanda asiri bai yi wa komai. Oh, to shikenan. Yanzu ni sako su. Okay, to shikenan. Yanzu ki sako sosai ki shiga jikinta ta sake da ke. Ki ƙulla alaƙa mai kyau da danginta. Kin ga ko da lokacin yayi ba wanda zai yi zargin da sa hannunki a ciki. Hakan za a yi. Ina gama gobe zan je Jimeta duban mahaifiyarta da ta dawo daga Germany. Ai kam zan raka ki. To shikenan, ki fito da wuri don ban san fitar rana. Zan zo, kada ki samu damuwa. Sa'a za ta yi mana rakiya, wataƙila ta sami irin arziki ya yaba a gidan. Kin gani ma na shana. Hajiya Jummai masoyiyar Naira. Naira abin so ce, Hajiya Hafsatu. Haka ne, bara na koma gida na ga ta inda zan soma. Suka yi sallama, Umma ta wuto cike da burin gyara alaƙarta da surukanta, wanda hakan zai bata damar ganin bata numfashi. Kafin ta iso gida sai da ta siyo mata wani abu. Ko da ta bata ta sha mamakin da ta amsa tana murna. Tana ficewa ta shiga toilet ta yi flushing. Bayan kowa ya halatta akan lokaci sai na gabatar da bayanin mami wanda ta turo mini. Ya ƙunshi gargaɗi tare da jan kunne akan duk wanda aka ƙara samu na son kawo tashin hankali za a hukunta shi hukunci mai tsauri. Daga nan na ɗora da nawa, a inda shi ma duk tambihi ne akan abin da mami ta rubuto. Sana a gaban kowa na miƙa wa Salim saƙonsa na sallama. Kowa ya yi mamakin ganinsa cikin sanyin jiki wanda ke nuni da nadama ƙarara. Na hango ƙwalla cikin idanuwansa, lamarin da ya jefa ni cikin tunanin abin da ya sanya shi ƙwalla duk da tarin izzarsa. Bayan kwana 2 ina a ofis, lunch nake son ci, Baba Musa ya shigo ya rusuna. Hajiya ƙarama, Salim ya zo yana neman iso. Ina Habib? Ya fita. Sanar da shi ya dawo gobe. To. Bayan fitarsa da kimanin rabin awa, kira ya shigo wayana. Ina kallo har ya tsinke bai ɗauka ba, ban ɗauka ba. Sai da aka kira a na uku sannan na ɗauka. Miss Batul, na so neman afuwarki domin na gane ban kyauta miki ba, amma sai ga kin hana ni damar. Dan wannan kada ka dami, ya wuce. Kafin ya kuma magana na datse kiran. Ta yaya zan amince da wanda ya ikirarin sai ya ga bayana? Ai ga na keɓe da kai, to matacce zai dawo duniya. Mutuncinka ya gama zubewa idanuwa na, Salim. Ba zan daina neman tsari da sharrinka ba har zuwa ƙarshen rayuwata. Sanda na tashi ina kallon sa a bakin gate na ɗauke kai. Ya yi nufin biyo bayana, amma waɗanda ya gani a tare da ni ya sa shi dakatawa. Zaune nake a gaban mami cike da jin daɗin ganin ta dawo cikin ƙoshin lafiya. Abdul na ta min dariya, wai ya sha lele ya bar ni da tsotson biro. Ban kula shi ba saboda na san shi.
Ban kula shi ba saboda na tashi cikin rashin jin daɗi. Saƙo ne shigo wayana na buɗe. "I love you." Ita ce kalmar da aka rubuta da manyan baƙi. Namban nake kallo domin ban san ta ba. To waye wannan? Ke da wa momin dad? Wani ɗan wahala ne wai turo min "I love you." Oh, ni Zubaidatu. Oh, ni Zubaidatu. Dan kawai an ce ana son ki shine zaki kira mutum da kalmar wahala? Eh mana momi, tunda bana da lokacin kula kalmar. Allah ya kawo miki sauƙi. Shiru na ina tsotson mutum. Shiru na ina tsotson mutumin, wato Fanta. Ya kuke ciki da yaro na mamun? Da fatan kun gama daidaitawa. Ni kan momi ki bar zancen nan kawai. An ƙi a bari ɗin, wacce bata ganewa sam. Baki san abin da zai amfane ki ba. Ɗiya albarka burinta samun tsatson arziki. Don haka wallahi ki fita idona tun ban saba miki ba. Ina ga shawarar Kubra za a bi, a yi sadaka da ke kawai tunda Allah ya nufe ki da samun makauniyar zuciya. Don masu sauraro, bari mu dakata ana. Assalamu alaikum.